Masifaffiyar ƙauna kashi na 31. Alhamdulillah. A cikin bacci ta ji wayan tana ringing. Da ƙyar ta iya buɗe idonta ta jawo wayan, don ta san Matobi ne ke kiranta. Har cikin ranta ta ji ina ma zai ce ta fito waje ya iso. A hankali ta yi picking na wayan, ta kara a kunne haɗe da cewa, "Hello." Ajiyar zuciya ya sauke a hankali ya ce, "Joel." Shiru ta yi bata amsa ba. Daga jin background ɗin ta san bai ma zo ba, yana can Lagos. A hankali ya ce, "Zara." Shiru ta ƙara yi. Ita karan kanta ta rasa mai ke damunta a kwana biyun nan. So take kawai ya zo ta gan shi ta ji ɗumin shi. Ganin yau Asabar ɗin ma still wannan weekend ɗin ma zai ce mata bai samu daman zuwa ba ne yasa ta ji wani irin haushi da masifa ya rufe ta. Muryan shi can ƙasa cike da lallashi yake cewa, "Zara, I'm so sorry, please, I'm sorry once. Lokacin da na settling na everything, I will come insha Allah." In kamar jira take ya ƙarisa, ta tsinke mishi buhun masifa da bala'i cikin muryarta da baya nuna masifan ɗin, tare da cewa, "Stay and do your work. Ai dama ban ce maka dole ka zo inda nake ba, ni ma karatuna nake yi. I want to study for my exam. If you will excuse me. Bana buƙatar zuwanka. Bye." Ta katse wayarta tare da cilli da wayan gefe, ta fashe da matsanancin kuka. Tana ji wayan na ringing amma ta kasa ɗauka. Kuka sosai take, ita karan kanta bata san lokacin da ta fara son shi so mai tsanani haka ba. She just want to see him wallahi. Tun zuwan da ya tafi, yanzu wata 2 kenan da tafiyan shi, bai ƙara zuwa ba. Sai dai kawai ta yi kuka, ta yi kuka ta ƙoshi, idanunta sun kumbura. A haka yau ɗin ma ta yi kukanta har ta ƙoshi, idonta suka kumbura, sannan ta tashi ta je bayi ta ɗauro alwala, ta yi zo ta yi sallar magariba kafin ta zauna a kan darduma. An buɗe ƙofar ɗakin su aka shigo, ba wata bace, Maryam ce. Washe baki ta yi ta zo ta faɗo jikinta tare da ce, "Oyoyo Zara na, yau dai bana nan tun safiya, ko ma ki neme ni." A hankali ta ce, "Ba na kira wayanki baya shiga ba?" Da sauri ta ce, "Ayya, na kashe wayana ba tare da na sani ba. What happened to your eyes? Kin yi zuru-zuru kamar kuka ma kika yi ko?" Girgiza mata kai kawai, sai kuma ta sake kuka haɗe da ƙara faɗawa jikin Maryam ta rungume ta. Kuka take yi yayin da Maryam ɗin ma ta ƙara ƙanƙame ta take cewa, "Subhanallah, menene kuma Zara?" Kasa magana ta yi sai kukan da take yi. Da ƙyar Maryam ta samu ta lallashe ta, ta yi shiru ta ce, "Menene?" Cikin muryanta da har ya dashe ta ce, "Don't worry." Ɗan jim Maryam ta yi ta ce, "Na gane, wato ke da Yoruban nan naki ne ko? I understand, ko ma menene na gane. Sorry, ya isa. Yanzu tashi ki zo ki raka ni, akwai inda za mu je, bari in shirya ki." Girgiza mata kai kawai ta yi ta ce, "I don't want to go anywhere." Da sauri kawai ta ce, "Haba dan Allah Zara, ni ne fa zaki wa, do it for me please, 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 please." Yanda ta nace mata take yi ne ba ta da wani zaɓi ba don ta so ba. Da sauri ta amince. Maryam ta tashi ta ce, "Ni da kaina zan miki ado, bari in shirya ki." Bata jira cewanta ba ta buɗe wardrobe ɗinta ta ɗauko wani abaya wadda ya kasance off white, haɗaɗɗen gaske ne, irin na 'yan 80,000 ɗin nan ne. Yana da ta ɗauko wani takalmi mai tsayi ta zo ta saka mata ne, har makeup ma ta ce, "Ni zan yi miki, don't tell me anything." Shiri ta yi mata tamkar wata amarya. You will not go and be looking different. Duk inda za mu je so nake ki fita daban. Saboda kar ta ɓata wa Maryam rai ne yasa ta ƙyale ta har ta gama. Ta tsantsara mata kwalliya, ta gyara mata gashinta, ta yi fakin nashi, sannan ta sa mata komai yadda ya kamata. Ita ma Maryam ɗin shiryawa ta yi a cikin wani haɗaɗɗen abaya, ta yafa gyalenta a kai tana kallon ta. Ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta ba ta handbag ta riƙe suka fito, tana riƙe da hannunta ba tare da ta ƙware da tafiya da takalmin ɗin ba suka fice daga hostel ɗin nan, suka ɗauki hanyar hostel camp ɗinsu can suka wuce. Sai da suka yi nisa da tafiya Maryam ta ciro wani kyalle ta ce, "Zan rufe miki fuskar ki da shi. Location ɗin wajen is one yadda ya kamata. You have been waiting to go. I thought you I will baki mamaki, so don't tell me no, please, dan Allah." Turo wa Maryam baki ta yi ta ce, "Ni dai ba za mu daɗe ba idan muka je ko? Kin ji ana kiran isha'i, da wuri za mu dawo." Maryam ta bata amsa, "I promise, I promise you by 9 za mu dawo." Maryam bata jira ta ƙara magana ba ta rufe mata ido da ƙyallen nan, ta riƙe hannunta suka ci gaba da tafiya suna hira. Tana nuna wa direba direction ɗin inda za su je har suka je gaban gate ya fakin, ta ciro kuɗi ta bashi, sannan Maryam ta kama hannunta ta fito da ita ta ce, "Mun iso, mu shiga." Ta buɗe gate a hankali suka shige harabar da gidan da duhu din. Maryam ta mai da gate ɗin ta rufe, sannan ta kama hannunta ta ce, "Let me take off the abin da na rufe muke da shi."
Kwance mata kai, kwance mata fuskanta ta yasa ta buɗe idonta tana kallon ko ina, ta ce, "Maryam, where is this? Ina ne muka zauna? Ko ina yayi duhu, ko ina duhu, bana ganin komai." Daidai nan aka kunna wani irin haske, aka sa ihu tare da cewa, "Surprise!" Zare idanunta ta yi saboda mutuwar tsaye da ta yi a wajen. Waje ne da aka yi decorating nashi da fulawa da balan-balan da theme mai matuƙar kyau da team ɗin su Safiya suka yi, wadda su ne face. Ga wasu dankara dankaran cake aka rubuta "Happy birthday Zara at 21". Ga 'yan class ɗinsu har ma da waɗanda ba ta magana da su. Ga mamakin ta gefe guda kuwa ga su Rahima, Rayyana da Rahama, wato ƙannen Dr. Imam, duk su ma sun ci gayo, sun ci ado cikin black abaya. Duk wanda ke wurin cikin black abaya ya zo irin na irin wanda ke jikin Maryam. Ihu sosai da tafi suka fara. Wani irin mutuwar tsaye ta yi, ko motsi ta kasa. Ana ta ɗaukan ta hoto, sai can ta ga sun matsa mata sun ba da space. Aiko suna buɗawa suka ba da space, ba wani ne ya fito ba face Tobi. Ya yi mahaukacin kyau, yana sanye da suit baƙi da farin ciki, ya saka takalmi da necktie, ya ɗaure wuya, ya zuba hannun shi a aljihu, ɗayan kuma yana shafa ƙirjin shi da shi. Yana tafiya a hankali ya taho inda take, yana wani murmushi wadda ke ɗauke da tsantsar so da ƙauna. Kallonta yake kamar yadda take kallon shi, tamkar a mafarki. Ya ƙariso har gabanta ya tsaya, ya ciro hannun shi daga aljihu, ya kai duka hannayen nashi kan kumatunta wajen da ya yi tsit ana ta ɗaukar su hoto. A hankali ya ce, "Happy birthday, my wife." Bata san me yasa ba, kawai kuka ne ya tokare mata wuya, bakinta na rawa sosai. A hankali ya ce, "You are the best thing that happened to my life and this is too many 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 and more a rayuwata. I love you, Zara." Nan take wani irin kuka ne ya kubuce mata, ta faɗo jikin shi haɗi da kankame shi. Kuka take sosai, ya rungume ta shi ma, aka fara yin ihun murna tare da tafi ana ɗaukan su hoto. Yayin da DJ ya fara kashe su da kiɗa mai daɗi, wani cool music. A haka kuka take ba kaɗan ba. Ya ci gaba da juyawa da ita kan ya ɗago kanta ya kawo handkerchief yana girgiza mata kai alamun ta daina kuka kafin ya yi kissing na goshinta. Murya can ƙasa yake cewa, "Stop crying, I'm here now." Gyaɗa masa kai kawai ta, sai da ya tabbatar ta dawo daidai kan ya kama hannunta suka je wajen ƙawayenta da su Rayyana domin su gaisa. A nan kuwa suka yi ta mata dariya tare da ce mata tun jiya suke planning na wannan birthday nata ba tare da sun sanar mata ba. Tun daga Kano suka shirya suka taho saboda kaka da mom ba za su samu zuwa ba, sun ce a gaishe ki. Kuka su ma kawai ta sake musu da shi. Tobi cike da wasa ya ja ta yake hararan su yake cewa, "Ku daina samun matata kuka." Dariya dukansu suka yi, lallashe ta aka je suka haura wani step. Kallon shi kawai take yi, bata taɓa tunanin za ta gan shi ba. Kuma yaushe ma aka yi, ya aka yi ma ya san wai ta cika shekara 21 yau? Tunda take a rayuwarta bata taɓa celebrating na birthday ba, sai gashi a yau sai a yi birthday. Birthday ɗin ma sai dai ta ga ana yi. Ita dai bata san maya abin yake ba, ko bata san maya lokacin ta yayi ko waye ba har ma ya wuce. Ita dai kawai ta riga ta sani tunda ta fara school tana dab da shiga 20, gashi yanzu wai har tana shekara na biyu ta shiga 21. Oh, rayuwa kenan fa. Yau kai ne, gobe ba kai bane. A haka a haka ana tafiya sai ka ji bamu nan, mutuwa ta wuce. Just kamar jiya jiyan nan fa take 19, amma yanzu wai ita ce take 21. Fuskanta ne ya shafo a hankali sai tunanin mai kike? Ta girgiza masa kai tana murmushi. Daidai lokacin da aka kira su suka je yanka kek, yana riƙe da ita suka je. A hankali ta yanko kek din, madadin ta kai bakinta sai ta kai bakin shi tare da kallon shi. Gentle ya ci, sannan ya ɗauko shi ma ya kai bakinta. Aiko nan fa suka hau, aka hau musu tafi. Sai kuma kyaututtuka da suka fara gabata. Wani waje da ta ga an rufe ne da balon-balon da kuma adon fulawa mai kyau, nan suka nufa, inda sai da aka irga one one zuwa two da three kafin a taɓa balan-balan ɗaya daga ciki, inda suka fara fashewa suna fashewa. Wata haɗaɗɗiyar jeep ne fara ya siya mata, mota ne zazzafa, 'yar ƙaramar mota jeep mai kyau. Jikin shi ta shige haɗi da fashewa da kuka. Bata taɓa tunani wai ita ce za ta yi wannan rayuwa ba a duniya. Shi yadda take masa kukan ne ma sai ya sa ga baki ɗaya ya ji ya shiga wani yanayi. Ranar farin ciki ne, bai buƙatan kukanta. Party aka yi ba kaɗan ba, an yi rawa, an yi casu.
Na 'ya'yan manya. Abinci kuwa duk wadda ka ga dama za ka ci. Tobi ne ya ajiye motar da direban da za da duk abin da za a buƙata. Haka zalika duk wanda ya zo wurin an ajiye mota da direban da zai mai da shi gida. Da misalin ƙarfe 10 aka fara tafiya. Ta samu kyaututtuka sosai sosai. Su Rahima ma da suka zo sun bata nasu, inda suka mata sallama. Ita ɗin mata ce lallai kam yanzu za ta koma school ita da Maryam. Nan fa suka fara tafiya, sai ga Maryam ita ma ta mata sallama tare da cewa, "To ni na tafi da 'yan hostel ɗinmu, ke kuma Tobi zai kawo ki, kin ji ko?" Ta kalli Tobi da ya gyaɗa mata kai ya ce, "Thanks, Maryam." Sannan ta wuce ta yi tafiyanta, shi kuma ya riƙe hannunta suka yi wajen motarta da ya saya mata zazzafa. "Mu tafi." Buɗe mata motar ya yi kawai ta shiga, sannan ya zagaya tana kallon shi ya tada motar suka tafi. Gateman na rufe gidan. Madadin ta ga ya ɗauki hanyar school ɗinsu, sai ta ga wani hanya na daban ya ɗauka ba na school ɗinsu ba, kama hanya ne da ya mata kama da wani haɗaɗɗen gida wadda suka taɓa zuwa, amma dai bata ce komai ba. Hon ya yi aka buɗe musu gida, ya ja motan zuwa ciki. Bisa mamakinta sai ta ga dai ai ba shi ne wannan gidan da ta zo wancan lokacin ba. Haba, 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 to yaya abin yake? In that other house is that house he just give it to me. I hope you like my choice. Bin gidan take yi da kallo, yadda gidan ya ma wuce wancan a haɗuwa da kyau. Inda ya faki ne fito, ya zagayo, ya buɗe mata ta fito, yana riƙe da hannunta suka shige ciki. Wani haɗaɗɗen babban falo ne kawai ta gani suka shige. Wow, iya abin da ta iya faɗa kenan tana kallo. Mai da ƙofan yayi ya rufe ta bayanta, ya zagayo a hankali ya kwanta a bayanta tare da kulle hannunta, hannayen shi kai akan cikinta, ya ɗan yi fakin a wuyanta, sannan ya mayar da kanshi zuwa kafaɗunta yana kallon fuskanta haɗi da lips ɗinta da aka shafa masa lipstick da tuntuni suke tsole masa idanu. Murya can ƙasa ce, "Do you like the house?" Gyaɗa masa kai ta a hankali ta ce, "I love it." Shiru suka yi, sai can kuma ta juyo, wadda hakan ya sa ya ɗan dube ta ya bata dama, inda ta juyo da kyau, sannan ta ce, "Wai dan Allah tun yaushe ka zo Abuja?" Murmushi ya mata ya ce, "Tun ranar Juma'a. Ba da ƙyar na samu na iya bacci baki kusa da ni. Ina so kawai na baki mamaki ne na surprise ɗin nan." Ya kai hannun shi a ƙoƙarin shi na son taɓo ƙirjinta, ta buge hannun da sauri ta juya za ta haura sama, ya jawo ta jikin shi ta baya haɗi da ƙanƙame ta, ya kai ɗaya hannun nashi. To alhamdulillah, take kai hannun shi ɗayan ya zuwa can ya ce, "Zara." A hankali ta ce, "Mm." Murya can ƙasa ya ce, "You look very damn sexy, baby." To masha Allah, muna nan cikin littafin mu mai taken Masifaffiyar Ƙauna, kashi na 31, wadda ya samu rubutowa daga Maman Shukur. To, bari in ba wa Sadiq Jiniyo ya ƙarisa muku shi, ni kuma na je na yi wani aikin. To alhamdulillah, kai ban san ko kuna jin wannan yaren da ya fara ba, ni karan kaina bana jin wannan yaren. Na san ko Sadiq ma, Sadiq babba ma bai isa ya ji wannan yaren ba, duk wani jiye-jiyen yaren shi. To shi kenan dai, mu ƙarisa abin da ya rage a Masifaffiyar Ƙauna. Zara a hankali ta ce, "Mm." Murya can ƙasa ya ce, "Kin yi." Har ranta ta ji daɗin kalaman shi, sai kuma ta yi shiru. Shi ɗin ma murmushi ya kai bakin shi sai kunnen da cikin muryar da ya san yana amfani da ita in yana tare da ita, sannan ya ce, "You want to turn me? Ki bani kyakkyawan murmushin nan mana." Kyakkyawan murmushin ta sakar mishi, sannan ta ce, "Me ne yake damun ka ne yau ɗin nan ka?" Cizon lips ɗin shi na ƙasa ya sannan ya ƙara kallon ta, ya haɗa bakin shi da nata ya ce, I keep thinking about when I eat your abin nan naki. It was so sweet and juice ɗin da daɗi." Fisge kanta ta yi da sauri za ta wuce, ya ƙara jawo ta ya manna mata kiss, kana ya rungume shi, ya rungume ta ga baki ɗaya, ya matse ta, ya kai bakin shi kunnen ta ya ce, "So here is the plan tonight, Zara. I'm going to lay you on my bed slowly." Ta take jin wani irin yanayi. "Slowly take off all your clothes and eat your pussy. That okay? That is okay, right?"
Rintsa idanunta ta yi gam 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 gam, jikinta na kirma saboda tashi da tsigar jikinta ya fara. Ya juyo da ita sosai, ya yi facing ɗinta, ya kai hannayen shi duka biyu kan mazaunanta, ya wadda ya wani irin sparking nasu, sannan ya ce, "I want to make you yadda ya kamata a wannan daren. I'm going to turn you around and you are going to take it, Zara." Zara ido ta yi ta zuba a kan shi, gira dai ya ɗage mata, sannan ya haɗa fuskan shi da nata, ya sa hannuwa biyu duka ya tare akan fuskar nata, inda ya fito da harshen shi a hankali, looking at her right inda idanunta. Ya laso lips ɗinta wadda ya ji jan baki ja. Wani irin limshe ido ta saboda sanyin harshen shi da danshin da ta ji yake lashe mata lips. Cikin wata 'yar ƙaramar murya ta wadda yake cike da muguwar sha'awa ya ce, "Kiss me, Zara." Kamar tana jira ne kuwa ta kamo harshen shi, inda ta haɗa bakin shi da nata ta fara kissing nashi. Shi ma ya sake fuskanta, ya fisge gyalen da yake jikinta, ya cillar ƙasa, sannan ya yi maza maza ya kai hannun shi ya kwance belt ɗin shi wadda dama yana damun shi, ya yar. Ya cire wandon baki ɗaya yar a ƙasa, ya ja boxer ma inda ya rage daga shi sai jacket kawai da farar riga na suit ɗin nan. Still dai suna kissing na juna, inda ya tattaro dogon rigan nan nata daga ƙasa ya yi sama ya cire ta, ya wani irin cire rigan da sauri, daga kanta kawai ya yi, sannan ya ƙara komar da bakin shi cikin nata, suka ci gaba da kissing na juna. Yana jan underskirt ɗinta da ke ƙasa, ya kai hannun shi bayan brassiere ta. Jikinta na wani irin shaking, inda ya cire brassiere ma ya yar. Wani irin ɗaukan ta ya ba su a hannun shi ba tare da ya sun raba bakin nasu bai ce, "Come here." Ya kai bakin shi ya ɗora a kan ƙirjinta, inda ya fara sha yana tafiya da ita, haurawa matakalan nan ya har zuwa bedroom ɗin shi. Ya buɗe ƙofar da yake cike da duhu, bai fita kan kunna wutan ba ma ya ƙarisa ya saukar da ita kan gado. Wani irin cillawa ya yi mata, ya shiga cire rigunan da ke jikin shi, ya watsar da su, ya hauro kan gado, ya kai hannun shi waist ɗinta, ya ja pantin ta ƙasa ba tare da ta iya samun daman hana shi ba, ya ɗage ƙafafuwanta sama ya ce, "Plan A na cin wannan." Bai jira magananta ba, ya sa kanshi a wajen ya fara. Wani ihu ta fara, "Wayyo Allah, Grand Nani ya Tobi, this is so sweet, na shiga uku." Ta hau birgima tare da jin wani yanayi za ta ƙwace ƙafafuwanta, amma bai bata dama ba. Har cizo cizon ta yake yi yana ya galgala wajen da hancin shi. Oluwa Tobi shi karan kanshi na wajen ba tare da ya bar abin da yake mata ba. Sai, "That is my name, Joel." Wani irin rudewa ta yi, ta ƙara kai hannunta ta ƙara danna kanshi a wajen ɗin, ko ina yana ƙara shiga, ko ina na jikinta rawa yake kamar wata mazari. Shi ma ya ci gaba sai da ya gama ruɗar mata da jikinta. Jikinta ya fara wani vibrating, tana shirin kakkarwan kawowa. Ganin kasantan ya riga ya gama jikowa ne, da sauri ya sake ta ya kwanta a kanta, ya kamo fuskanta da duk hannayen shi biyu, inda ya fara kissing ɗin bakinta, yana goga bakin shi ga baki ɗaya, yana goga mata joystick ɗin shi a kan gabanta, wadda ya dama dama da duk wani motsin da za ta yi call. Hakan ya ci gaba da squeezing na ƙirjinta. A hankali tana wani irin mugun nishi da gurnani tare da cewa, "Daddy, ha, do you like it?" Ya tambaye ta. Gyaɗa masa kai ta yi, muryarta da ke cike da shaking take cewa, "Yes, I like it, I do." Ciki ciki take yin haka, ina buƙata ka shigar ciki ciki. Tana ƙara cizon lips ɗin shi wadda yake bakinta, yana kissing ɗinta kamar wasu tsofin mayu. Sannan ya samu ya ɗan danna, ya ƙara sakin lips ɗinta, ya ce, "I want to be so deep, deep, deep inside you, Zara. Do you want me to taste you? Do you want to taste me?" Ke ma gyaɗa masa kai kawai ta yi domin ba ta ma gane me yake faɗa, da wani yare ma yake magana oho. Ƙoƙarin ƙara shiga yake, inda ya ƙara haɗa bakin su tight, ta ci gaba da kissing ɗin shi domin she is not just herself. Ganin hakan ne kawai ya ƙara bata lips ɗin nan, ta ci gaba da kissing nashi da sauri har tana sauke ajiyar zuciya kamar wacce za ta shiɗe idan har ya ƙwace. Ƙanƙame ta yi sosai, ya sa ta a jikin shi baki ɗaya, yana mata wani irin gyara, ya gyara ta yadda koda za ta yi ƙoƙarin guduwa ba za ta iya ba, inda ya kai hannun shi ya ƙara kamo stick ɗin shi, ya seta daidai wajen ɗin, inda ya kai shi daidai setin asalin bakin ƙofan, ya ɗora a saman wurin, inda ya ɗan sake bakinta kaɗan ya ce, "Komai ya yi daidai, na yi mafarki jiya, to I can't wait To repeat it in the real life, right here and right now with you. I want to have sex with you, Zara. Kin amince? Girgiza mishi kai kawai ta samu daman yi. Make love to you and this virgin, this tiny little baby pussy ɗin nan naki. I love you. Kin aminta da haka? Gyaɗa kan kawai ta samu damar yi, inda ya komar da bakin shi cikin nata, suka ci gaba da kissing na juna. Gentle ya ƙara ya fara turawa tare da ƙoƙarin shiga. Wani irin zafi ne da raɗaɗi da ya ziyarce ta, ta dawo hayyacinta babu shiri. Jin bananar shi a daidai ƙofar abin nan nata ne yasa wani irin haukacewa ta yi, gaban ta yi mugun faɗuwa jin yana neman shiga saduwa da ita. Ba a yi bikin su ba ne ta fara ƙoƙarin ƙwace bakinta. Tana ƙoƙarin ƙwacewa, shi kuma ya kama bakin gam gam gam, ya ƙi bari ta raba bakunan su. Shi ma jikin shi na kirma, ya fara ƙoƙarin ƙara dannewa. Wannan karo dai sai da ya ɗan sa mata ƙarfi ya samu ya danna, ya ɗan shige ciki. Ya dai shige ƙofan farko, wani irin ihu ta sai kuma ta fara ƙoƙarin faɗa da shi sosai da sosai. Hakan ya sa ya ruɗe, shi ma ya fara kokuwa da ita. Sai kawai ya sake mata baki, ya sakar mata da kuka haɗi da ƙara danne ta. A ruɗe sosai, jiki na rawa, ihu take yi tana kuka sosai. Ganin babu wadda bata kira a gidansu ba tana roƙon shi, amma ya ƙi barinta. Da ƙyar da ƙyar da ƙyar da ƙyar ya samu ya shigar da iyakan abin nashi ciki. Ashe a yanzu ne ma ya fara jin daɗin. Haukacewa ya sosai, ya fara sambatu tare da ƙoƙarin ƙara shifting ya shige ciki sosai, amma ya kasa. Cikin muryarta da ya gama mugun tisashewa ta ce, "Ya tobi, please." Da zafi sosai da raɗaɗi, cikin wani irin murya wadda kana ji ka san ba tashi ba ce, "I want to hate you, ram you well and shiga yadda ya kamata, Zara, please. You are super sweet. Oh my God." Ya yi magana yana ƙara ɗan shifting ciki kaɗan. Ihu ta ƙara bugawa tare da gantsara masa cizo, amma ko sauraron ta bai yi ba. A haka ya ci gaba da yi, ya kasa haƙuri. Ya yi sama ya yi ƙasa, jikin shi na rawa sosai, inda ya dinga shiga a hankali. A haka da ƙyar dai ya samu har ya ɗan shiga yadda ya samu. Bai dai shige duka ba, ya ƙyale ta, ya kamo ƙirjinta ya ci gaba da sha sosai. Fisge ƙirjinta sai tare da ture shi daga jikinta daga ragowar ƙarfin da ya rage mata wadda take da shi. Tana kuka amma ko gezau bai ba, kamar zai fashe mata da kuka. Jikin shi ya wani irin weak bayan ya samu ya zub da abin da zai zubar sosai sosai. Ya ce, "Please, I need it." Bai jira cewar ta ba, ya ƙara kamo ƙirjinta ya sa bakin shi yana ajiyar zuciya tamkar zai suma. A haka wani kalan wahalallen bacci ya gaba da ita. Tunda yake bai taɓa jin daɗin bacci irin na yau ba, irin na yau da ya yi ba. He can't believe he had sex with his Zara. Duk da dai ba wai ya samu full sex ba ne, dan ɗan kaɗan abin ya shiga, bai gama shigewa ba, but ya yi mugun jin daɗi. A hankali yake buɗe idanun shi, ya ga gari ya yi haske tarwai, ga kuma kan nononta a bakin shi. Kallon ƙirjinta kawai ya yi da suka kasance masu kyau. Murmushi ya yi sannan ya tsotsi kaɗan kafin a hankali ya sake ya tashi ya zauna ya kalle ta. Idanunta sun yi luhu-luhu alamun ta ci kuka. Ya bi ta da kallo yana ƙara having wani feeling a jikin jin shi yadda yake yi abin nashi. Take ya miƙe, idan bai yi ba yau finally ya gama kenan fa. Yau dai ya kamata ya gama creating na hanya, in ba haka ba ba zai iya bacci ba ko kuma sukuni. Sauka ya yi daga kan gadon a hankali, ya je bayi ya haɗa ruwa ya yi wanka, ya fito ya zo gadon ya ɗauke ta kawai. Ji ta ɗumi ya haɗa ta, inda ta buɗe idanu a firgice ta turo baki. Kiss ya yi wa bakin ta, ta ce, ya ce, "Kai, good morning, wife. Bari mu yi wanka mu yi sallah, ba mu yi isha'i ba." Ɗauke kai ta yi ta kasa kallon shi. Tana ji tana gani ya mata wanka fes, haɗi da wankan tsarki da ya bata dama ta yi. Ya fito da ita ya shirya ta tsaf, ya sa mata hijabi, shi ma ya shirya suka yi sallah. Sai da suka idar sannan ya juyo ya kalle ta bayan sun yi asuba. Ta ɗauke kai tana turo baki. Murmushi ya kawai ya kai hannun shi ya kamo kunnuwan shi ya turo mata baki a shagwabe shi ma tare da cewa, "Okay, I'm sorry, but." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "But you are my wife now. What do you expect? I was so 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 jin sha'awa jiyan nan, baby. Yanzu ma idan zaki bani hanya ba zan iya kyalewa ba. Ki bari in gama aiki na kawai in samu in yi in buɗe hanya, shikenan." Wani irin juyowa ta yi ta zabga mai harara tare da kwala-kwalan idanunta nan irin waye zai bari ka ƙara yi ɗin nan. Ɗauke kai ya yi haɗi da tashi daga kan darduman, ya cire jallabiyan yar, inda ya ɗauko ta ya sa ta a jikin shi yana kallon yar t-shirt ɗin Yan shi da ita ce kaɗai a jikinta wadda ya sa mata. Murya can ƙasa ya ce, "Ni kike wa rashin kunya ko?" Murguɗo masa baki ta yi, wadda hakan ya sa ya tashi ya faɗa gado da ita, yana riƙe da ita ya ce, "Let's do this, baby, I want to make you cikakkiyar mace." Bai jira me za ta ce ba ya fara, domin wallahi yana da muguwar sha'awa a kanta. Ya kasa mantawa ma yadda ya kasance, yadda ya fara jin zumanta jiya. He make sure yau sai ya shige ta ta tas, ya riga ya gama komai, duk uban damben da za su sha, inda haka ya fara da ita. Kuka take, shi ma kukan yake yi, sai da aka kira sallan azahar kafin ya ƙyale ta. Shi kanshi ya yi mamakin yadda baya samu ya kawo da wuri. Deep down kuma abin daɗi ya masa sosai. Bayi ya sake ɗaukan ta suka je, ya ƙara mata wanka, ya gasa ta. Ajiyar zuciya take ta saukewa, idonta duk sun kumbura sosai. Yanzu shi kenan Tobi ya sadu da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan kuma ta yi ciki, me za ta gaya wa su grandnani? Fito da ita kawai yayi suka yi sallan azahar. Tana daga zaune ya magana, ya yi maganan duniya ta ya tashi kawai ya canza zanin gado. Babu jini sai dai ruwan da suka ɓaɓɓata, saboda da ƙyar ya sa sabo ya dawo ya ɗauke ta ya kwantar da ita a hankali, ya sauko falo. Tea ya haɗo musu kofi biyu ya ɗauko tare da magani ya bata ta sha, inda ya hauro yana jin ciwon kai, inda ya shigo ya ajiye ya ɗago ta, ta fashe mai da kuka. Rungume ta yi tare da cewar, "Ki yi shiru." Ya kasa ce mata komai, ya san bai kyauta ba, to ya ma zai yi haka? Sai da ya samu ta yi shiru kafin ya bata tea ta sha da maganin nan, sannan ya sa ta a jikin shi yana ta lallashin ta, shi ma ya sha maganin. Suka zauna a haka yana bubbuga ta alamar rarrashi har ta yi bacci. Ya kwantar da ita yana kallon wayanta da ke haske, lulluɓe ta yayi da bargo, sannan ya tashi ganin ta yi bacci. Kanshi ciwo yake sosai, ya ɗauki wayan ɗin, Maryam ce yake kira, ya sa ya fice daga ɗakin, ya zauna kan kujeran falo, sannan ya yi dialing na namban ta. Ringing ɗaya ta ɗauka ta ce, "Haba ‘yan mata, wai ba za a ɗaga wayan nawa ba ne?" Gyaran murya ya yi, hakan ya sa a kunyace ta ce, "Oh my God, ya Tobi, good morning." A nitse cikin ƙasaita irin na 'ya'yan sarakuna ya ce, "How are you, Maryam?" Cike da jin daɗi ta ce, "I'm fine, please where is Zara?" Kamar ba zai yi magana ba sannan ya ce, "I'm sleeping." Baki ta toshe gudun kar ya ji ƙaran dariyan da za ta yi. Sannu a hankali kamar wadda bai san magana ya ce, "Do you have any test a this week da za ku yi ne?" Haɗe dariyanta ta yi ta ce, "No, mun gama duk test ɗinmu, ba mu da any test a wannan sati. Lectures ɗinmu ma da muke da shi revision ne, next week ne kawai za mu fara exam." Ya gyaɗa mata kai sannan ya ce, "Thank you, Maryam, please ki yi arrangement na komai da komai da littattafanta, zan turo direba ya karɓa duk abubuwan ɗin so that za ta yi su a nan. She is not coming back sai Sunday. Thanks." Ya katse wayan ɗin. Wani irin ihu Maryam ta sake da dariyar mugunta ta ce, "Sunan ki sorry Zara, Allah ya kawo babies masu albarka. Amma wannan mijin naki lallai ko an yi ɗan duniya." Take ta shige dariya, ta tashi ta ɗauki jakanta ta harhaɗa mata littattafanta tare da hand out ɗinta, ta koma ta ci gaba da abin da take. Ƙarfe 4 wani namba ya kira ta, ya ce mata direba ne. In ta fita ta bashi ta dawo ciki. Duk rigiman da Zara ta yi wa Tobe akan ya barta ta koma school, amma ya ki. Ita ma kallon mugu take masa yanzu, kamar zai ƙare a kanta. Ko bayi da ƙyar yake iya barin ta saje, wani azababben so yake mata kamar zai zauce. Gashi ko rana ɗaya bai barta ta huta ba. Dare akwai na safiya, akwai na rana, akwai na dare, kullu yaumin sex sex da ita. Yana gamawa zai bata maganin da ya zo ya ajiye, wadda kullum ya siyo da kanshi da kanshi, kuma zai gasa ta. Ita kanta a halin yanzu ta fara jin haushin kanta, da zaran ya fara romancing nata ita ma shikenan sai ta biye mishi, ba ta iya riƙe kanta. Yana fara taɓa ta, barin ma ya taɓa mata nono, shikenan ya gama da ita. Shikenan zai zo ya yi ta sex da ita kamar wata mashin injin sex, haka zai yi ta fama, zai ta fama, gashi baya gajiya. Shi kuwa a lokacin baya iya control na kanshi. Shi ɗin ma shi ya sa ga baki ɗaya ya sa mata kunyan nan ga baki ɗaya, kunyan da take ji ya fara fita. Gashi yana daɗewa bai kawo da wuri ba, ko don saboda bayan baya cin siga ne oho, amma dai ita kanta ta san mijinta ya cika namiji. To alhamdulillah, duka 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 a nan zan dakata a cikin kashi na 30 ɗin. Sai ai mini haƙuri da uzuri mu garzaya zuwa kashi na 32, wadda da yardan Allah tare za su zo muku daga 33 kuma Har izuwa ƙarshe da yardan Allah tare za su zo muku, domin a halin yanzu a gangarawan ma kaɗan ya rage a cikin littafin Masifaffiyar Ƙauna, Maman Shukur marubuciya. A huta lafiya, sai mun haɗu.